الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله، يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Muna cikin garin Takoradi, Western Region, Kwesimintsim. Maluman da ke bayana da sarakuna da yanwayena, almajirai da malumma da yayannina, Maza da mata, ina yi ma kowa sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daren 18 ga watan Zulka'ada. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 1443. Yau kuma muna cikin daren 18 ga watan Yun ko June ko John 2022. Wanga dare mai albarka a cikin garin Takoradi, muna roƙon Allah ya shaide mu muna cikin masu daɗin kai a gobe kiyama. Maudu'in da aka bani, zan yi ƙoƙari in yi magana kadan a ciki, saboda ko da zan je da shi har asuba ba zan kare ba. Shi ne mai fada'il sahaba, fadalan sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan muka fara da ayan da ke ƙarshen Suratul Fath, wanda Allah madaukakin sarki shi da kansa wanda ya halita mai sama mai kasa ya yabe sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce sahabi, me ake nufi? Wani sahabin manzo Allah ne, shi mu ce musu radiyallahu anhu. Har ya kai ga yau a cikin Afirka, saboda cuku-cuku, saboda 419, kowa aka kira shi duka sha ce radiyallahu anhu. Ina ya samo? Waye bashi? A Takoradi nan ga mun san akwai MP wannan unguwa da ya bullo gaba da aka ce honorable, shi zai juye, ko ba ka nan ba ne? Ko dai ka ce honorable, ni na juye, ni honorable ne. Sarki na bayanmu, aka ce sarki ranka ya daidai, da an ce sarki shi kaga ya juye. Kowa na da irin title da Allah ya bashi. Muna kwatantawa ne duka mu baki ɗaya, muna kwatantawa ne mu shiga cikin mutanen kirki. Sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi musu take cewa ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗanda su ne muminai na gaskiya. Allah ya musu take ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, yaddan Allah a kansu. Ni da kai ba gaya muna wannan ba, muna koyi ne da su, mu zama ko mun bi ta matakinsu, yadda suka riƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni da kai ba mu riƙa Annabi haka ba tukunna, har wa yau muna cikin kwana. A cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke da ƙaraba, waɗanda suke da kusanta da shi, irin su Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Ubangiji Allah ya kara musu yadda, mu ce amin. Wanda ke son waɗanda sahabbai ya yi kabbara ya ce Allahu Akbar. Ban ji ba.
Allahu Akbar.
Ina son mu duka mu yi kabbara, wanda ke son wannan sahabbai ce Allahu Akbar. Akwai Abubakar Siddiq wanda ake kiran shi Abdullahi ibn Uthman, Abubakar ibn Abi Quhafa, surukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abokin Annabi Muhammad, da nassin Alqur'ani Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Idan baka sani ba, Allah ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan, a yayin da yake gaya ma abokinsa Abubakar kenan, manzo Allah ke gaya mai ya ce la tahzan, kada ka tsorata, kada ka firgita, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da ni da kai. Allah ya ce abokinsa ne, mu kuma muka ce a banda abokantakan surukinsa ne, saboda Annabi yana aure da Aisha binti Abi Bakr Siddiq. Kowa ya duba wani magana, Abubakar dan aljanna ne, na rantse da girman Allah Abubakar dan aljanna ne, da nassin Hadisai birjis, za mu ba ku waɗansu misalai. Annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata rana yana batun ni'imar da ke cikin aljanna, she karanta waɗansu ayoyi a cikin Suratul Waqi'a, ya kai wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mathal tayril jannati ka amsalil bukht, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kwatanci misalin sunsun aljanna kaman girman rakumi. Tar'a fi shajaril janna ko ashjaril janna. Annabi yana ga masahabansa, ya ce wannan rakumin ko wannan sunsun mai girma kamar rakumi, Allah ya sa muna cikin masu ci. Ban ji amin ba. Yawwa. Annabi ya ce yana yawo cikin aljanna. Sayyidina Abubakar Siddiq yana zaune wurin. Shi ce, ya Rasulallah, inna hadhihi la tayrun na'ima. Wai kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan, ai wannan sunsu tana cikin ni'ima, ai ta ji ni'ima, har cikin aljanna take. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin Anas bin Malik yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akalatuha an'amu minha. Manzo Allah ya faɗi so uku, ya ce ai mutumin da zai ci wannan sunsu ya fi wannan sunsu ni'ima. Annabi ya kara, akalatuha an'amu minha. Annabi ce, wa inni arju an takuna mimman ya'kulu minha ya Aba Bakr. Annabi ce, ni ina fata, ina kauna kai ne Abubakar wanda ma zaka ci abincin cikin aljanna. Wannan yana cikin kadan cikin darajojin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya yi yakin Badar. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda da shi. A cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Umar bin Khattab Al-Faruq. Wanda ke son Sayyidina Umar ya ce Allahu Akbar. Wanda ke son Sayyidina Umar ya ce Allahu Akbar. Sayyidina Umar dan aljanna ne, ba shakka a cikin wannan magana. Wanda kaga yana shakka, do wanda ya rena Abubakar ko Umar, wanda ya rena Umar ya ce shehun shi ya fi Umar, ko ya ce malamin shi ya fi Umar, a wurinsa mu muna gaya mai da kunun Takoradi ya fi shehunsa. Wallahi, in ya ce shehunsa ya fi Sayyidina Umar, har yana takama, ku ce albishirinsa, wannan rubebben goro, mu muna gaya mai da kunun Takoradi na shekaran jiya ya fi shehunsa albarka. Sayyidina Umar surukin Annabi Muhammad ne, sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Abu Huraira, wanda Abu Huraira ya ruwaito hadisi mai tsawo, wanda ke so ya gan wannan hadisi, kar ka ba kanka wahala, ka dai type kawai "Wa kuntu awwal man fazi'a", da ka gani hadisin na kurun. Hadisi ne na Abu Huraira, ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba mu labari, yana muna fira na lahira gaba ɗaya, kamin mu waiwaye ba mu gani Annabi ba. Manzo Allah ya bace tsakaninmu. Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Umar, Abu Bakr, Uthman, waɗanda manya-manyan sahabai suna wuri. Gaba ɗaya sai suka firgita. Abu Huraira ce, wa kuntu awwal man fazi'a, ni ne farko wanda na firgita, ni ne wanda farko na ji tsoro, ina manzo Allah ya bi? Shi aka fara neman sa, aka ci gaba ana nema Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce, na zo na kai wurin wani bango na Banu Najjar. Bango ne aka kewaya shi, she na bi kasan wannan bango, she na shigo. Ya ce da na shigo gaba ɗaya, she na ji murya, she na ce, Abu Huraira. Annabi ya ce, Abu Huraira ne? She ce, na'am ya Rasulallah. Ya ce, ni ne ya kai manzon Allah. Annabi ya ce, khudh na'alai hatain, karbi takalmuna na guda biyu, ka bi inda ka fito, dukkan wanda ka gansa farko yana ashhadu an la ilaha illallah, dukkan wanda ka gani farko a cikin rayuwanka, ka ce mai ni na ce mai shi dan aljanna ne. Abu Huraira ya bi inda ya bi ya shiga, ya fito, yana miƙo kan hanya, sai ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana zuwa.
She ce, Sayyidina Umar, bari in gaya maka, Annabi wan gaya maka kai dan aljanna ne. Sayyidina Umar ce, kar ka yi haka. Sayyidina Umar ya daki Abu Huraira, har Abu Huraira ya zauna kasa yana kuka saboda wai kar a kira shi dan aljanna. Ina gani da kai, a ce mini ni dan aljanna ne, wallahi sai na yi T-shirt, wallahi na yi signboard, ko ina za ni signboard na yi badge. Wadansu shetanai ma an ce musu su shetanai ne, su yi badge. Ina ga wanda za a ce mini ni dan aljanna ne? Bayan da Sayyidina Umar ya dake shi, she ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce, menene? She ce, ga maganar da Abu Hurairah ya koro. Annabi ce, gaskiya ne, ni na fada aka nan ni kai dan aljanna ne. Sayyidina Umar ce, ya Rasulullah, la taf'al, kar ai haka, kar ai haka, kar ai haka. Wato wannan yana cikin tawadu da son Allah da son Annabi Muhammad. A cikin sahabbai akwai Sayyidina Uthman, wanda mala'iku na jin kunyansa, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da kansa yana jin kunyansa. Gaya mini wa ka aura a cikin duniya duka? Aka kasa duniya guda 10, ko cikin 10 ka tsallake 11, ka je 12, ka je 13, akaifan matan Sayyidina Uthman wallahi tallahi ya fi akaifan matanka. Waye aura? Ya aure Ruqayya. Wane ne Ruqayya? Diyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta rasu, aka kara mai Ummu Kulthum, da haka na ake kira shi Dhunnurain. Sayyidina Uthman, Allah ya hada mu da shi cikin aljanna. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma darra ibn Affan ma fa'ala ba'da al-yawm. Abinda Affan zai yi, abinda zai aikata, ba zai cutar da shi kan abin da ya yi ranar da ya sayi rijiyar Ruma. Sayyidina Uthman tun yana da rai, Annabi ce kai dan aljanna ne. Mu tsallako mu zo kan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ga waɗannan mutane suka ce Sayyidina Ali suke so, suna kawo da darajojinsa. A cikin darajar Sayyidina Ali ba su kawo findi ba balle gandi, ba su faɗi komai ba. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo wani rana kamin a yi yakin Khaibar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana riƙe da wani tuta, yana riƙe da wani flag. Ba lokacin mu karanta hadisan na duka. Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina Ali ibn Abi Talib? Suka ce manzo Allah baya da lafiya, yana jin da idonsa. Annabi ya ce, ina riƙe da wannan tuta, zan ba wani bawan Allah, Allah da manzon Allah suna son sa. Sayyidina Umar ya ce, ban taba kwadayin samun leadership ba kamar wannan rana. Mun kwana muna neman a ce mu aka ba. Waye gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ga wannan tuta, ku je ku kira min Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Bayan da aka kawo Sayyidina Ali, manzo Allah ce, ga tutan nan na baka, Allah da manzonsa suna son ka. Dukkan wanda Allah da manzo ke son sa sun yarda su kai shi wuta. Da haka nan mu akida mu ahli sunna, mun yi imani kamar Sayyidina Ali dan aljanna ne. Ku ce Allahu akbar. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi da diyansa Nana Fatima. Muka tsallake kan Sayyidina Ali, she mu zo kan wani sahabin da ake kira Az-Zubair ibn Awwam. Daya ne a cikin yan al-asharatul mubashirin bil janna. Az-Zubair kanin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya aka ya zama kanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mahaifiyarsa ne Safiya. Safiya da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam babansu ɗaya. Az-Zubair ibn Awwam, mahaifinsa, babansa shine Awwam ibn Khuwailid. Babansa da Nana Khadija babansu guda. Khadija bint Khuwailid, Az-Zubair ibn Awwam, Awwam ibn Khuwailid. Sannan Az-Zubair wane ne matansa? Matansa ne Asma'u bint Abi Bakr. Shi ku duba irin title shi. Baban shi da Nana Khadija babansu guda. Mahaifiyansa Safiya da baban Annabi babansu guda. Matansa Asma ita ne diyar Sayyidina Abubakar. Sannan dansa Urwa bin Zubair da Abdullahi bin Zubair, waɗanda manya-manyan sahabai ne da suka taka rawa mai kyau. Muna fata mu gamu da su cikin aljanna.
Annabi ce li kulli ummatin hawari wa hawari hadhihi al-umma Az-Zubair ibn Awwam. Az-Zubair dan aljanna ne. Da haka nan ku bar ce Zubairu, ku daina ce Zubairu, ba suna ce Zubairu ba, Az-Zubair. Ko wace Az-Zubair, ba Zubairu ba. Ka ce Zubairu kamar ka zubar da wani abu. Wanda ya tsaye na so Az-Zubair ya ce Allahu Akbar. Ban ji ba, ku ce Allahu Akbar. Muna da wani sahabi na gaba, Abu Ubaida ibn Amir ibn Jarrah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce li kulli ummatin amin, kowace al'umma tana da amintacciyanta. Wa aminu hadhihi al'umma Abu Ubaida ibn Jarrah. Annabi ce amini wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn Jarrah. Kana zaune baka san sahabbai ba, amma ka san players in Levante, ka san players in Elche, ka san players in Elba, ka san players in Norwich, ka san players in Chelsea da Barcelona, uwa uba Real Madrid, dukkan su ka san su da kin players su, ka san nawa suke ci, ka san wanda za a kore shi. In aka tambaye ka wani ne su wani ne asharatul mubashirin bil janna, sai ka fara susa kanka. Akwai Talhat bin Ubaidullah, akwai Sa'id bin Jubair, akwai Sa'ad bin Abi Waqas. Waɗanda su ne al'asharatul mubashirin bil janna. Suna jira ne ranar alkiyama a fura kafo gaba ɗaya, ga suna ana buɗe musu aljanna suna shiga kamar ɗakin su. A cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke Qur'ani, hafizan Alqur'ani kakaf, da su karanta maka Alqur'ani tun bango har zuwa bango, ba sake harafi ko ɗaya. Annabi ce khudh alqur'ana min arba'in, ku karɓi Alqur'ani wurin sahabbai guda huɗu. Na farko Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an. Dukkan wanda ke so Abdullahi ibn Mas'ud ya ce Allahu Akbar. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya request ya ce Abdullahi ibn Mas'ud, ina son ka zo ka karanta min Alqur'ani. Yace in karanta maka Alqur'ani kuma kai ake sauko ma Alqur'ani? Annabi ce karanta min Alqur'ani. Ya kama suratul Nisa, ya kama suratul Nisa yana wasawa. Ya kaifa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam karatu, manzo Allah na kuka. Manzo Allah ce hasbuka, ya ishe ka. Wanda ya ma manzo Allah karatu har Annabi na kuka. Manzo Allah ce ku karɓi Alqur'ani wurin Abdullahi ibn Mas'ud, ku karɓi Alqur'ani wurin Salim Maula ibn Abi Huzaifa. Manzo Allah ce ku karɓi Alqur'ani wurin Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab wani sahabi ne, lamarin sa na da ban mamaki. Ran da aka sauko da lam yakun allazina kafaru, manzo Allah ce ina Ubay? Ubay ce gani. Annabi ce Allah win karanta maka lam yakun allazina. Yace Allahu sammani laka ya Rasulullah, Allah da kansa ya kira suna na ya baka. Annabi ce Allahu sammaka li ya Ubay, Allah ya kira sunanka ya bani. Fa baka Ubay ibn Ka'ab, Ubay ya fashe da kuka saboda Allah ya kira sunan shi, har Allah ya recommending shi a karanta mai wani aya cikin ayoyin Alkur'ani. A cikin sahabbai wanda aka ce a karɓi Alkur'ani wurin su akwai Mu'adh bin Jabal, wanda ya san halali ya san haramu. Ba yau ba, ko ba ka tambaye ka wani haramu ni kaza, sai dai buga Google, iya buga Google ce Google ya ce haramu ne, amma maganganun malamai, wani malamai ya confuse kanshi kuma ya confuse mutane. Mu'adh bin Jabal. A cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mawaka, akwai mawaka. Hassan bin Thabit wanda ya yi ma manzo Allah waƙa na yabo har malaika Jibril ya sauko ya yabe manzon Allah.
Ya yabe manzon Allah, ya yabe manzon Allah, ya kai wani wuri yana cewa idza qala fil ams al mu'adhdhin ashhadu. Wato yayi wa damma ila ism an-nabi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu. In zaka duba Allah madaukakin sarki, in an kira sunan Allah a cikin ikama ne, a cikin kiran sallah ne, sunan da zai biyo ba shine sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hassan ya musulunta yana da 60 years, ya rasu yana da 120 years. Ya yi 60 cikin kafirinci, ya yi 60 cikin musulunci, pepepe, ba cuce kowa ba. Akwai Ka'ab bin Malik, yana cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin mawaka. In ka tashi za ka yi waka, ka yi waka na addini, ba waka wanda ke da molo, ba waka wanda ke da kalangu, wai ana zikiri, ana sikiri wa ana zikiri, ana sikiri wa ana zikiri. A cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ake kira shi Huzaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu, katimu sirrin nabi. Shine manzo Allah ke kebe shi, Annabi na kebe shi ya gaya mai Huzaifa da wane da wane da wane da wane da wane munafukai ne. Huzaifa ba zai gaya kowa ba. Huzaifa ibn al-Yaman yace lokacin da za a yi yakin Ahzab, ba taɓa yin sanyi kamar wannan lokaci ba, ba taɓa yin duhu kamar wannan lokaci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari kamar kafirai sun zo. Wannan lokaci Abu Sufyan bai musulunta ba. Annabi ce man ya'tini bi khabaril qawm, wa zai je ya kawo mini labarin waɗanda makiyai? Huzaifa ya ce kowa bai son ya je, saboda kowa bai son ya rasa ransa, kowa na son ya moru da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo ce ina Huzaifa? Ce gani. Annabi ce tashi ka je. Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu an shine wanda ya ce kana an-nas yas'aluna rasul anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar. Mutane sun kasance suna tambayar Annabi game da alkhairi, shi yana tambayar manzo Allah game da sharri, saboda iya san sharri abinda zai tare shi daga shigan wuta, dole ne zai je da shi aljanna. A cikin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda ke kira manzo Allah sallah, Bilal ibn Rabah. Wanda ke son Bilal ya ce Allahu Akbar. Sai ka ji waɗansu jahilai wai Bilal bai da hadisai saboda an boye. To an boye ya kai ka sani? Ai abin da aka boye bai kamata kai ka sani ba. Wai an boye hadisan Bilal, wa ya gaya maka? Zo a baka hadisan Bilal guda 20 a zaune nan ba zuwa ko ina. Hadisan da aka ambace Bilal da alfarman Bilal, ko ba ka san kowane cikin ba, ran da aka yi fathu Makka wa ya kira sallah? Ku ce min Bilal. Annabi ce ina jin karan tafiyan ka Bilal a cikin aljanna. Bilal ibn Rabah, sahabin Annabi Muhammad, ladanin manzon Allah. Bilal ibn Rabah, kowane lokaci za a wani movie, sha ji a doko wani baki anyan tasha, sha ce shi ne Bilal, saboda renin hankali. She ka gani wani baki, kuma za su kawo bakin, ba su kawo bakin da ke bright, she su kawo wani baki, gashin shi baki, muryan shi baki, ko shi ne Bilal. Bilal ya fi ƙarfi waɗannan mutane, wallahi tallahi. Ladani manzon Allah na biyu, Abdullahi ibn Ummi Maktum, makawo ne amma ladani ne. Ya kai makawo ya zama ladani saboda wannan baiwa ne daga Ubangiji Allah madaukakin sarki. A cikin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wanda aka ba su aljanna, ba su cikin asharatul mubashirin bil janna, wanda aka musu shaida da aljanna, wanda suka rasu a wurin yaki, irin su Hamza ibn Abdul Muttalib, sayyidu shuhada. Dukkan wanda ke son Hamza ya ce Allahu Akbar. Ba na ji, ya ce Allahu Akbar. Hamza, Allah ka hada mu da shi cikin aljanna. Na gaya muku na fara wannan batun sahabbai har asuba ba za mu kare ba, ban kare ba, ban fara ba. To bari kare kan batun Abdullahi bin Haram, baban Jabir bin Abdullah.
A cikin darajar sahabbai wanda gashi nan ba mu faɗi komai ba, amma dole ne mu sauka saboda akwai malumman mu na baya. Muna fata Allah ya kara muna lafiya. Jabir bin Abdullah, mahaifinsa Abdullah bin Haram, wanda ya rasu a yakin Uhud. Bayan da aka binne shi, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma ya zo ya zauna yana ta kuka. Manzo Allah ya gan shi ce, "Jabir, me ke sa ka kuka ne?" Ya ce, "Ga babana ya rasu, ya bar mini basussuka, ya bar mini yara kanana, wato kannina, sabon auren da ya yi har guda guda takwas, wani riwaya tara, mata zalla." Manzo Allah ya dai da su. Annabi ce, "In gaya maka wani abu da zai farlanta maka rai?" Ya ce, "Manzo Allah, ka gaya mini." Ya ce, "Kana neman wanda Allah ya yi magana da shi one and one, Allah ya ce mai ka yi buri abin da kake so a baka, shine babanka. Allah ya yi magana da babanka." Ya ce, "Me babana ya ce lokacin da Allah ya ce yi guri, me kake so?" Shi ce, "Allah, ina so ka bar a komo da ni duniya, a kashe ni wurin yaki. Tarbon da aka yi mini cikin kabari, wato mu ce ya fi duniya da abin da ke cikin duniya daɗi." Allah ce zan isar da sakonka. Sakon yana cikin Suratu Al-Imran. Ran da Allah ya sa muka gamu kuma, she mu karanta wannan sako. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Hadha wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله خير، جزاك الله. التكبير! التكبير! Waati ne nyinara bia. Nyame nhyira yɛn malam mfa mma yɛn. Malam wama yɛn afotuo a ano yɛ hɔm